Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha. Ina fata kuna jin daɗin zafafan labaran da muke kawo muku a ƙarƙashin wannan tashar mai albarka da ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Ni da Surukata, wanda Firdausi Sodangi ta wallafa. Ni Maman Hanifa nake ce muku mu sha sauraro lafiya. Ni da Surukata kashi na 6. Tun ina daurewa har na fara zubda, har na fara zambaɗa ihu ina neman kubcewa. Haka yayi ta wahalar da ni. Can na ji wani irin yunwa cikina ya rinka wani irin juyawa yana kullewa gaba ɗaya. Na gigice na fara fita hayyacina, sannan ya sarara mani. Me ya yi mani tambayar cikin tsawa. Yunwa nake ji, don Allah ka bani tea in sha. Kwafa yayi sannan ya miƙe ya saka gajeren wandonsa ya fita. Da gudu Umma ta yi ƙoƙarin barin wajen, amma ina, sarai ya ganta kawai basarwa yayi kamar bai ganta ba. Dube-dube ta shiga yi a falo kamar wacce take neman wani abu. Umma, lafiya kuwa, baki kwanta ba har yanzu? Ya watso mata tambayar yana dubanta. Wallahi yanzu nake shirin hawa saman ni, motsi motsi nake ta jiyowa ne, shine na fito nake ɗan duddubawa. Murmushi yayi kawai ya ce, ina ganin maguna ne a waje, amma nan ba komi, ki je ki kwanta ki huta. To shikenan, tunda ka ce haka bari in je in kwanta. Allah ya tashe mu lafiya. Ta haye sama tana waiwayensa tana ƙara faɗin sai da safe kenan. Murmushi ya kuma yi dai yana kaɗa kai kafin ya shige kicin ɗin inda ya haɗo mani tea ɗin ya kawo min. A take na shanye shi tas, sannan hankalina ya fara dawowa jikina. Wutar ɗakin ya kunna sannan da nan haske ya gauraye ko'ina. Tsare ni da idanuwansa irin kallon nan na tuhuma, sannan ya ce, wai ke kina tunanin saboda Umma bata iya abinci ba ne, ko kuwa abincinta babu daɗi ko babu tsafta da zaki iya ci, shi yasa baki yin kalaci da mu kike dafa naki, ko kuwa saboda tsabagen rainin da kika yi mata yasa kike yaɗa mata habaici har ki fita rabin tsirara kine mata rawa da juyi a gabanta saboda tsabagen baki da mutunci? Yana maganar bai bani damar yin magana ba, ya kashe wutar ɗakin ya kwanta ya juya mani baya. Wani irin kuka ne ya zo mani haka na ta yin shi ina da na sanin auren Suleiman da nai. Yana ji na bai ce min komai ba tun ina yi da ƙarfi har na dawo yi ƙasa-ƙasa. Can ya juyo ya ce mani, don Allah ina neman wata alfarma a wajenki, za ki yi mani ko kuwa? Ki taimaka mani mu rinƙa yin breakfast tare kamar yadda aka saba, ba don ni ba don Allah. Ya zan yi? Ba ni da wani zaɓi tunda ba a bani zaɓin abin da nake so ba, ba a bani zaɓin yadda zan yi ba. Dole haka na haƙura muka ci gaba da yin kalacin kamar da can. Duk da wulaƙancin da cin mutuncin da Umma ke mani da baƙaƙen maganganun da take jifa na da su haɗe da kallon banza, tunda ya roƙe ni alfarma in ci gaba da ci da su dole in yi. Ya zan yi tunda mahaifiyarsa ce, dole in yi mata biyayya kamar yadda nake mata. Bayan sati 2 an yanka ta tashi. Zaune muke gaba ɗayan mu bisa dining muna karyawa. Faten wake Umma ta mana a matsayin breakfast. Ni dai tun da na kalli abincin sau ɗaya na ji bai mani ba, amma babu yanda na iya, dole haka na ringa tsakula ina ci tamkar bai mai cin magani. Sama sama muke ɗan taɓa hira ita da ɗanta. Suke ɗan taɓa hira ita da ɗanta. Aira na tsoma masu baki. Ni dai da ido kawai nake bin su. Can na ji cikina ya wani kaɗa, kafin in ankara na ji amai na neman kubce mani. Ƙoƙari nake ta yi in maida aman nan cikina saboda gudun fitinar Umma, dan na san yin aman nan zai iya zame mani wata masifa ne a wajenta. Ni kaina ban san dalilin tashin zuciyar ba da jin aman. Duk iya ƙoƙarina na kasa riƙe aman nan. Kafin ma in yunƙura in tashi sai gashi na soma amayo da faten nan a cikin kwanukan da nake cin abincin. Da gudu na tashi na nufi toilet ɗin da ke cikin falo ɗin. Na dinga kwarara aman nan tamkar zan mai amayar da 'ya'yan canjin cikina. Sai da na amayar da duka abin da ke cikina sannan na fara dawowa hayyacina. Lokacin da na samu numfashina ya daidaita ne na jiyo ihun Umma tare da Maganganu marasa daɗin ji da sauraro. Allah ya isa tsakanina da ke yarinyar nan, Allah ya isa. Ba zan iya yafe maki ba. In tashi tun da duku-dukun asuba in yi maku girki shine zaki amayar da shi a gabana don rashin mutunci. Wannan wace irin igiyar ƙaddarar mata ce? Wannan wace irin ƙaddararriyar mata ka auro ne Sule? To yau zamana ya ƙare a gidan nan, na gaji da wannan cin kashin da matarka take mani. Na ga dole in bar maka gidanka. Ko ita ta tafi, ba zan ƙara zama ko na sakan ɗaya da wannan matar a cikin gidan nan ba. Daga haka ta wuce sama. Daga haka ta wuce sama fu tamkar wata kububuwa. Ɗago kaina na muka haɗa ido da Suleiman yana mani wani irin kallo da ban taɓa ganin yayi mani kalarsa ba. Idanuwansa cike da baƙin ciki da masifa haɗe da tashin hankali da tsana ƙarara nake hangowa. Ina ganin haka gabana ya yanke ya faɗi. A take ne ƙoƙarin buɗe baki in yi magana, amma sam na kasa, saboda Allah ya sani ba ni na ƙaƙaro aman nan ba, zuwa kawai yayi. Cikin wani irin tako ya ƙaraso har gabana, ya fusgo ni har cikin falo inda ya yi wurgi da ni, ya nema ni wani irin fitinannen kallo. Gaba ɗaya jikina rawa yake dan ban taɓa ganin Suleiman a cikin irin wannan yanayin ba. Ɗagowa ya yi inda ya daddage ni ya kifa mani wani irin mari wanda sai da jini sai da na ji na da gani na suka ɗauke na wani lokaci kafin in ƙarasa watsatsakewa. Ya kuma kifa mani wani marin da sai da na yi suman wancan sannan na iya buɗe idanuwana wanda nake jin su tamkar an watsa mani barkono a cikinsu. Babu abin da yake iya faɗi sai "Uwata, uwata, uwata," yana nuna ƙirjinsa tamkar wanda ya zauce. Umma ce ta sako lulluɓe da mayafinta bisa kafaɗa inda ta kalle ni, ta kalle shi, ta sake kallon mu, sannan ta bi zuwa hannun Aira suka fice daga gidan. Wani irin kallo Suleiman yi mani na wulaƙanci da rashin mutunci wanda har zuciyata ban ji daɗin shi ba kafin ya bi bayan uwarsa da wani irin sauri. Tun daga wannan fitar da Suleiman ya yi sai da ya kwana 3 ban gan shi ba. Babu shi, babu Umma, babu Aira. Tsawon kwana 3 ban san shi, ban sa shi a idona ba. Ba waya, ba kira, ba zuwa. Kawai ya bar ni ba tare da na san halin da suke ciki ba, shi da uwarsa da ɗiyarsa ba. Ni kuma abin sai ya harzuƙa ni, ya fusata ni fiye da tunanin mai tunani. Na ji raina yayi matuƙar ɓaci sosai da abin da ya mani tun aure na da shi. Da zuwan uwarshi gidan ina iyakar ƙoƙari na wajen ganin na kyautata mata a cikin gidan nan. Me kuma ake so in yi wanda ban yi ba? Na kai ƙarshe a matakin haƙuri. Wace irin kaskantacciyar rayuwa nake yi haka? Da gata na da komi amma na zama tamkar wacce bata da kowa a duniya. A ce ko da yaushe cikin ƙasƙantar da ni da wulaƙantar da ni ake. Anya kuwa rayuwa za ta tafi a haka? Gaba ɗaya na lalace, na rame, na fita hayyacina sam, bani da kwanciyar hankali bare natsuwa bare kuma ai maganar wani farin ciki. Anty Sis ce ta yi mani waya inda take ce mani ga ta nan zuwa gidan, ta zo gidan wata ƙawarta ne a nan unguwar namu ta yi barka. Na yi farin ciki da jin cewa za ta zo, sai dai ban so ta zo ta gani a wannan hali da nake ciki don na san halin Anty Sis sarai kamar yunwar cikina. Oyoyo yaya zi oyoyo, na tarbota cike da farin ciki na. Ido ta ware tana duba na sama da ƙasa kafin ta ce, "Na shiga uku ni Zainabu, me zan gani haka? Ke me ke damun ki haka? Baki da lafiya irin haka ko amma ba za ki taɓa faɗa wa kowa ba? Ai ko waya kya yi ki ce baki lafiya mu zo mu ga jikin naki. Halama har kwanciya asibiti kika yi ba mu da labari. Kai Maryama, ke dai wallahi ba za ki canza hali ba. Ce yarinya sai zurfin cikin tsiya." A sanyaye na ce mata, "Ni fa Anty Sis lafiya ta ƙalau, babu inda ke mani ciwo bare har a kai wani kwanciya asibiti. Ni ƙalau nake, ko ciwon kai ban yi." Ido ta zaro da dafa ƙirji. "Are you serious? Kin ganki kuwa? Wallahi you look very terrible, kamar wani baki da lafiya. Gaskiya akwai abin da ke damun ki. Dole mu je ki ga likita a duba min ke. Kar wata cuta ta zo ta kama ki wadda ba a san kanta ba, ba a san yadda za a shawo kanta ba. Maza ki kira mijinki, gara gaya masa za mu tafi asibiti." Bani da kati a wayata yazi.
Wani irin kallo te mani, ban gane ba kuɗi a wayar ki ba. Ke yarinyar nan, anya ƙalau kuke a gidan nan kuwa? Bari in kira Suleiman ɗin in ji idan ƙalau ni ban gane maki ba. Ni fa ba ma sai kin kira shi ba, mu tafi kawai. Wani kallo dai ta ƙara wurgo mani. Sau uku tana kiransa amma bai ɗaga ba. Ke bai ɗaga ba. Anya kuna lafiya ƙalau ko Maryama? Lafiya ƙalau muke yayi zi, na faɗa ina shiga ɗaki don ɗauko mayafina. Zaune muke a gaban likitar wacce take riƙe da farar takardar sakamakon nawa a hannunta. Bayan duka gwaje-gwajen da aka yi mani, "Congratulations madam, kina ɗauke da juna biyu na wata 2 da sati 2." Kamar daga sama na ji zancen na likita, rasa abin yi na yi, shin murna zan yi ko baƙin ciki? Kenan wannan dalilin ne ya sa ni wannan aman da safe, saboda dama ni na san ba mutum bace da ke yawan amai, ko da a ce bani da lafiya ne, bare haka kawai. Wani irin abu ne ya caki zuciyata ya tsaya mani a wuya ya ƙi wucewa. Me yasa Suleiman ko Umma ba su yi wani tunani ba na cewa ko ciki gare ni suka yanke mani hukunci cikin fushin ɓacin ransu? Sannan yadda mace mai ciki take yi, me yasa ba su yi tunanin hakan ba a ranar? Shi yasa mata har shi ya yi mata har 'ya'ya uku, so ba zai ce bai san yadda mata masu ciki suke laulayi ba. Ita kuwa Umma uwa ce, ta haihu, ta san yadda mace mai ciki take. Me yasa ba su yi mani uzuri ba su kawo wa zuciyarsu ko ciki gare ni ko kuwa dan ba ta ƙaunata, ba ta ƙaunar in haihu da ɗanta, shi yasa ba ta taɓa kawo ranta hakan ba. Cike da farin ciki Aunty Sis ta ɗago ta taɓo ni ta ce, "Ke duk murna ce ta sa ki daskarewa a zaune kamar wata gunki?" Firgigit na dawo hayyacina, na yi murmushi na miƙe muka fice. "Sorry Maryama, ɗan jira ni a nan don Allah, bari in duba Nasiha ko tana nan." Kamar an ce wata ƙawarta ce nurse a asibitin, kamar an ce in juya na hango Suleiman tsaye a wani baranda harabar asibitin. Kwana 3 kacal muka yi ba mu ga juna ba, amma sai na gan shi a wani irin a hargitse tamkar ba Suleiman ba. Duk ya yi wani iri, ya fita hayyacinsa, sam babu kyan gani. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar a firgice yake. Na so in ɗauke kaina in yi kamar ban gan shi ba, amma ina zuciyata ta ƙi yarda, sai ma wani sanyi da nake ji a zuciyar tawa. Kasa haƙuri ne na kira sunan shi da ƙarfi, "Suleiman." Juyowa ya bi inda muryarta ta fito da kallo. Ido cikin ido muka kalli juna, wani irin kallo yake mani na wulaƙanci da ƙasƙanci tamkar wanda bai san ni ba, bai taɓa gani na ba. Da sauri ya ɗauke kansa daga kallo na ya maida wani ɓangaren daban. A take ne wa kaina faɗa, ni ma na juya na bar wajen gaba ɗaya. A lokacin da muka haɗa ido, zuciyata ta so ta yi ihu ta kira shi ta ce, "Darling, ina ɗauke da cikinka." Na san zai ɗaga ni ya yi juyi da ni iya son ransa har sai na ce ya isa ya ajiye ni haka. Hango Aunty Sis da na yi ne ya sa ni saurin goge hawaye na ina ƙoƙarin daidaita natsuwata da ƙagaro murmushi bisa fuskata. A cikin motar ma hawaye nake ta sharewa don sam ya kasa tsayawa. Aunty Sis na kallo na sarai, ta dai ɗauke kai ne don ta ga bana so ta fahimci halin da nake ciki. Har gida ta mayar da ni, sai da ta ga shigata sannan ta juya ta tafi. Ba gidanta ta nufa ba, can gidanmu ta wuce inda ta samu mama ta zayyane mata halin da ta ganni a ciki har zuwa asibitin mu da abin da likita ta ce. "Zainab, to ita Maryam ɗin ta gaya maki tana da matsala ne da zaki tashi hankalinki haka?" "Mama, bata gaya mani ba, amma ai kin san yadda Maryam take, idan ba matsa mata aka yi ba, ba za ta taɓa faɗin abin da ke damunta ba. Amma gaskiya ba ciki ba ne kawai ya sa ta wannan fita hayyacin ba, wallahi akwai abin da ke damunta. To bari in je in gaya ma babanku, na san shi kaɗai za ta iya yadda ta gaya wa matsalarta, dan ni na san haka zan ta fama da ita, ba gaya mani za ta yi ba." "Mama, kar a yi saurin gaya wa baba Abba, mu bari a kwana 2 sai in sake komawa gidan in ga halin da take ciki, sai a san abin yi." "To shikenan, mu tsaya mu taya ta addu'a, idan ma wani abin ne Allah ya warware mata ya kawo mata sauƙi." Kwance nake bisa gado ina tunanin halin da na ga Suleiman a ciki, sai kuma na tuna irin mugun kallon da ya bi ni da shi kamar ma bai san ni ba. Kuka na fashe Da shi kamar raina zai fita. Gaba ɗaya fulo da nake kwance a kai ya jiƙe sharkaf da hawaye na. A haka baccin ya ɗauke ni. Can cikin bacci na na ji ƙarar buɗe drawers da alama kamar abu ake nema a ciki. A haka a hankali na buɗe idanuwa na, sannan na kai hannu na kunna wutar ɗakin. Ido huɗu muka yi da Suleiman, idanuwansa cike da ƙwalla, yana kwasar duk wasu abu masu mahimmanci nashi da ke cikin drawer da ke jikin madubi. Kallon shi na ci gaba da yi ba tare da na ce komi ba. Shi ma yi yayi tamkar bai san da ni a cikin ɗakin ba. Ya ɗauki bank deposit book nashi da wasu kuɗi da ke ciki ya fice ya bar gidan abin shi. Lallai da gaske Suleiman yana so ya rabu da ni, rabuwa ta har abada. Na kasa gane wani irin yanayi yake ciki, ko kuwa kawai daga wannan aman da na yi shi kenan, kawai sai abubuwa su juye haka. Wani irin busassar dariya ne wadda ni kaina ban san ta inda ta fito ba. Haka dai ƙwalla ya ci gaba da saɗaɗa a idanuwana. Bacci kuwa ko da ake cewa ɓarawo ne, to ni dai ranar bacci nasarar bai yi nasarar ɗaukata ba sam. Haka na kwana a zaune ina tunani irin abubuwan da ke faruwa da ni tun daga ranar da aka kawo ni cikin gidan nan har zuwa yau ɗin nan. Washe gari na tashi da niyyar cewa in dai Suleiman bai shigo gidan nan ba har 10 na safe, to zan bi shi har ofis mu yi wacce za mu ko dai zama a gidansa ko kuma tafiya gidanmu. Wanka ne na shirya tsaf na nufi ofis ɗinsa. Ina zuwa na kalli sakatariyarsa na ce mata, "Oganki yana ciki?" Wani irin kallo ta shiga yi mani, don kuwa ta sani farin sani don lokacin bikinmu ta zo, haka kuma ina amarya ma ta zo gidan. Can ta kuma kallo na ta ce, "Madam, baki san mahaifiyar oga ta yi mummunan hatsari ba? Tana asibiti yau kwana 4 kenan." Cak na tsaya baki a buɗe cikin yanayi na ruɗani, ina mamakin abin a zuciyata. Ban yi wata wata ba na nufi asibitin da muka je jiya don ina da tabbacin a can take tunda can na gan shi. Ko da na isa asibitin, kai tsaye ɓangaren 'yan hatsari na nufa, inda a can na iske shi cikin yanayi na firgici ya kira likita sun shiga wani ɗaki da sauri. Da gudu na rufa musu baya, sai dai ko da na shiga tuni Umma rai yayi halinta ta rasu. Suleiman na tsaye a kanta yana wani irin kuka yayin da likitan ke bashi haƙuri. Jikina a matuƙar sanyaye na ƙarasa jikin gadon da Umma ke kwance. Kwance take sanɓal, fuskar nan tata ta yi fari tas tamkar ka kira ta ta amsa, amma kuma gawa ce. Kuka na fashe da shi ni ma don sam na kasa riƙe kaina. Shikenan Umma ta tafi ta bar mu. Shikenan ta faru ta ƙare, duniya budurwar wawa. Rayuwar ba a bakin komai take ba. Wani irin kallo Suleiman yake mani wanda sam ba zan iya fassara shi ba. Zaman makoki. Har aka kawo Umma gida aka yi mata wanka aka shirya ta aka yi jana'izar ta, Suleiman bai ce mani komai ba, bai ce min komai ba. Sai dai idan kallon ya gitta a tsakaninmu ya mani irin mummunan kallo mara kyawun gani. ‘Yan uwa da abokan arziki sun cika gidan ana ta zaman makoki. A nan ne nake samun labarin cewa bayan fitar Umma daga gida, ashe kai tsaye titi ta nufa da niyyar ta tari mota ta tafi can gidanta da ta baro. Suleiman ya bi bayanta da sauri amma ya kasa cin mata saboda irin saurin da take yi tana jan Aira. Bata tsaya kallon titi da kyau ba ta faɗa a daidai lokacin da wata mota ta hayo da gudun tsiya ta banke ta, inda ta yi sama-sama sannan ta faɗo ƙasa. A take kanta ya fashe, ƙafarta duka biyu suka karye. Ita kuwa Aira ko ƙwarzane ba ta yi ba. A take aka kai Umma asibiti bayan ta bata an bata gado ya tafi da Aira gidan yayar mamanta wacce ke aure a nan unguwar da asibitin yake. Gidanta ma babu nisa da asibitin. Shine fa bayan kwana 4 Umma ta ce ga garin ku nan. Har aka share kwana 3 tsakanina da Suleiman babu wani kallo na rahama ko ta soyayya ko wani kyautatawa a tsakaninmu. Duk kallon da zai mani kallo ne na tsana da baƙin ciki, ƙiri-ƙiri nake hango tsanata a cikin idanuwansa. Suleiman yana gani ni ce silar mutuwar mahaifiyar shi mafi soyuwa a gare shi. Yana gani da a ce ban yi aman abincinta a gabana ba da a gabanta ba da duk hakan bai faru ba. Da bata bar gidan ba har mota ya buge ta. Gaba ɗaya zaman makokin nan da aka yi da 'yan gidanmu aka yi shi. Kullum sai an aiko abinci sau uku da ga gidanmu, safe da rana da kuma dare.
A abba na shi ma ba a bar shi a baya ba, sau biyu yana zuwa yi wa Suleiman gaisuwa. Hadiza kuwa a gidan ta zauna har sai da aka yi uku sannan ta koma gidanmu. Bayan kwana 7 ina kwance a ɗaki na ga Suleiman ya shigo yana tattara kayan shi yana fita da su. Zaune na tashi kawai ina kallon ikon Allah. Can dai na miƙe na fita don in ga inda yake kai kayan nasa. Ɗakin Umma da ke sama na ga yana mai da kayan nasa. Ban ce masa komai ba har ya gama. Haka zaman namu ya ci gaba da kasancewa tamkar zaman gidan haya. Wata rana haka zai dawo a buge, ya sha ya bugu yana warin giya. Ni dai nawa ido ne kawai yadda kuka san an kafe ni a cikin gidan haka nan nake zaune. Ina cikin wannan tunani, ina cikin wannan tsananin ruɗani zuwa yanzu ni ma sai nake ganin tamkar ni ɗin ce dai laifin, ni ɗin ce dai mai laifin. Inda ban yi amai ba da mahaifiyar shi bata fusata har hakan ya faru ba. To amma ai Allah ya riga ya hukunta dole sai hakan ya faru, don haka babu tsumi babu dubara, lokacin ta ne yayi. Ko da yaushe cikin so in masa bayani nake cewa ina ɗauke da cikinsa kuma shine dalilin amai na ranan nan. Amma duk sadda na doshe shi wannan mummunan kallon na tsana da nake samu daga gare shi sai ya sa duk wata kalma da ke bakina kafewa in kasa furta komi. Ni da irin wannan abin da yake mani gara a ce ya buge ni bugu na gasken gaske da wannan kallon da na tsana da share ni da yake, ko kuma ya zauna ya yi mani faɗa ya zazzage ni, ya zazzaga mani duk abin da ke cikinsa a game da ni. Abin da ke matuƙar bani mamaki da Suleiman a yanzu shine rashin dawowarsa gida da wuri. Wata rana ma kwata-kwata baya kwana a cikin gidan. A iya sani na da Suleiman mutum ne mai Suleiman ne shi mabuƙaci mai yawan buƙata, baya iya ko kwana ɗaya ba tare da mace ko mace ba. Ko da a ce bana sallah dole sai na sama masa mafita sannan zai iya bacci. To yanzu da ya ɗauki wannan tsanar ya ɗora mani, yaya yake yi kenan da lalurarsa? Ina yake zuwa yake kaiwa tsakiyar dare ko ma ya kwana? Bayan sati 2, kwance nake bisa kujerar falo da misalin ƙarfe 9 na dare, ƙarar buɗe gate na ji, sai kuma na ji shigowar mota, can na kuma jin shigowar wata motar daban. Miƙewa na leƙa ta windo, nan na ga motar Suleiman ne ya shigo da kuma wata motar ta daban. Haka nan na samu kaina da son ganin waye mai ɗayar motar. Zuwa can na ga an buɗe ƙofar motar, can na ga wata haɗaɗɗiyar yarinya ko mata zan ce, don dai da dukkan alamu ba za ta wuce shekara 26 zuwa 7 ba. Kai tsaye ta nufi motar da Suleiman yake ciki cikin wani irin yauƙi, tana kaɗa jiki kamar wata tarwaɗa. Hannu ta saka ta buɗe ɓangaren da Suleiman ɗin yake ciki. Zuwa can na ga ta faɗa jikinsa tana maganganu, ni dai ba jin me take faɗa masa nake ba. Zuciyata ce ta yi wani irin bugawa, kaina ya sara. Hannu na sa na dafa ƙirjina ina mai zaro ido waje. Can na ga ya fito daga motar yana rungume da ita a ɓarin jikinsa. Hannu ɗaya ya sa ya rufe motar, a hakan suka dumfaro ƙofar shigowa gidan suna dariya. Mamaki ne ya kusa kashe ni a tsaye. Me nake shirin gani haka? Shin idona ne ke ganin bishi-bishi ko kuwa mafarki ne nake? Mari na sakawa kumatuna wai don in farka daga barcin da nake, amma sai ma na ji zafi ya ziyarce ni. Wani irin ɓacin rai wanda tun da nake a duniya ban taɓa jin irinsa ba ya taso mani ga idanuwana suka rufe da tsananin kishi da a nan take na nufi ƙofa na yi tsaye inda na tokare da hannuwana. Tsaye suka yi cak suna kallo na tun daga sama, tun daga ƙafafuwansu na fa nake ƙare masu kallo har na dire bisa fuskokinsu. Ido cikin ido nake kallon Suleiman, sai ma na kamar a buge yake, kamar kuma a hayyacinsa yake. Idanuwansa dai sun yi wasu irin kala, sun rikiɗe daga fari zuwa wasu kala da na kasa tantancewa. Wani irin kallo yarinyar ke mani tana ƙara lafiya a jikinsa. Jarumi, wannan ce amaryar tamu? Baki ya taɓe ya ɗaga kafaɗa, murmushi ta yi ta ce, tana da kyau jarumi. To amaryarmu ki matsa mana mu wuce mana. In matsa ki wuce gidan ubanki ne? Kamar daga sama na ji Suleiman ya ce, ke gidan uban naki ne? Murmushin takaici ne na ce, ba gidan ubana ba ne, amma gidan mijina ne. Don haka ban ga 'yar iskar da zan bawa waje ta shigar mani gida ba.
Kallon Suleiman ta yi ta ce, "Jarumi, baka gaya mata ni ɗin na riga ta zama a cikin gidan nan ba ne? Amaryarmu ai suna ne kawai na gidan mijinki ne, amma da mijin da komi nasa ai nawa ne. Suna ne kawai na wai ya aure ki, amma na tabbatar da cewa ni Yasmin na fi ki sanin daɗinsa da garɗinsa. Don haka da Allah ki ba mu waje malama, jarumi na buƙatar tausa." Tana gama maganar ya wani hankaɗa ni suka shigo ciki. Wani irin kukan kura ne na fisgo ta a jikinsa, na kwaɗa mata mari tare da hankaɗa ta ta gefe, sannan na ci kwalar rigarsa na ce, "Wallahi wallahi Suleiman, kayi kaɗan. Na rantse da Allah kayi kaɗan kayi mani irin wannan wulaƙancin a cikin gidan nan. Sai dai yau ko ni ko kai a gidan nan, sai dai ko ka kashe ni ko ni in kashe ka, amma baka isa ka kawo mani karuwa a cikin gida ba bayan ka yi watsi da ni kamar ni ka bar ni kamar wata mara amfani. Yanzu kai don Allah baka ji kunya ba, baka ji kunya ba Suleiman, baka ji kunya ba, ni zaka kawo karuwa har cikin gidana na aure saboda kawai ka raina ni, ka raina mani wayo ko ni zaka wulaƙanta, ka shan mata ka yi wa irin wannan cin zarafin Suleiman? To wallahi Allah baka isa ba. Ka yi kaɗan, uban da ya haife ka ma yayi kaɗan, bare uwar da ta ɗaure maka gindi har ka fantsare haka ta tafi ta barka ka ƙara tambaɗewa saboda tsabagen rashin tarbiyya, shine har da zuwa da karuwa cikin gida." Tas ya ɗauke ni da mari, ban yi wata wata ba ni ma na ɗaga hannu na yi tsalle na falla masa mari. Kafin ya ankara na kai wa karuwar tasa wani wawan duka a baki tare da sake hankaɗa ta da ƙarfin gaske, sai ga ta a ƙasa warwas ta yi faɗuwar 'yan bori. Lokaci ɗaya na haukace masu da gudun bala'i na nufi kicin, sai gani da wata zungureriyar wuƙa sai ƙyalli take kasancewa ba aiki nake da ita ba. Tsaye yake kawai yana kallo na, yana so ya ga ƙarshen haukana. Ai kuwa da gudu na yo kansu da wuƙar nan, sai ga karuwan nan tasa ta kwasa da gudun bala'i ta bar gidan, ta bar cikin falon nan na yo kansa gadan-gadan. Ganin da gaske nake, ai kuwa shi ma ya kwasa yayi sama da gudun shi ya shige ɗakin da yake kwana na Umma ya rufo ƙofar. Na so in bi ta har waje, amma sai na ƙyale ta kawai. Na zauna a falon ina jira in ga ta inda zai ɓullo. Can na ji tashin motar ta ta bar gidan, na yi tsaki na ce, "Shegiya karuwar banza da wofi." Bayan sati 3 a haka kwanakin su kai ta tafiya cikin rashin jin daɗi, ni ga laulayi da ke damu na, shi kuma ga yadda ya ɗauke ni a cikin gidan. Tun daga ranar da ya kawo mani karuwarsa ban ƙara saka shi a idanuwana ba. Wani lokaci sai tsakar dare yake dawowa bayan na daɗe da bacci, da sassafe kuma ya fice abinsa. Wata rana ma sam baya dawowa gidan. Haka nake rayuwata a cikin gidan ni kaɗai, wanda ni kaina bana ce zaman me nake yi ba. Ban kuma san dalilin da yasa bana jin zan iya tafiya gidanmu ba. Zama muke a cikin gidan tamkar waɗanda ba su taɓa sanin juna ba, kamar maƙiyan da suka fito filin daga. Na zama kamar wata ruɓaɓɓiyar matattar 'yar adam a cikin zuciyar Suleiman. Ni abin da na kasa ganewa shine na rasa dalilin da yasa har yanzu bai sallame ni na tafi gidanmu ba. Ina zaune da auren shi bisa kaina, amma kamar ba aure muke ba. Tozarci. Zaune nake a falo bayan sallar isha'i da wani ɗan ƙaramin littafin addu'o'i ina karanta, a hankali nake jin zuciyata tana sanyaya daga ƙuncin da take ciki. Kamar daga sama na ga shigowar Suleiman tare da wasu 'yan mata guda biyu, kowacce rungume a jikinsa yana ta tangaɗi alamar a buge yake. A firgice na kalle su baki a buɗe har suka shigo cikin falon. Yunƙurawa na da niyyar in tashi in ci ubansu in fatattake su, don wannan shine iskancin da zuciyata ba za ta taɓa iya ɗauka ba. Amma kash, sai jin Suleiman na yi yana magana da ƙarfi yana nuna ni da ɗan yatsan shi. "Ke Maryam, idan kika sake kika matso daga kan kujeran nan ko kika yunƙurin taɓa ɗaya daga cikinsu, to a bakin aurenki." To masu sauraro, duka a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da ci gaban shirin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.